Najeriya, kuma shiri ne wanda muke tattaunawa kai tsaye akan al'amura waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni ke kasancewa tare da ku ni kaɗai a wannan zaure kuma a wannan rana. Sai dai ku yi mana afuwa, shirin bai zo muku akan lokaci ba kamar yadda aka saba daga ƙarfe 9 zuwa 10 kenan. Mun ɗan ƙara lokaci, kuma hakan ya faru ne saboda wasu dalilai wanda kuma tuni an shawo kan batun. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim kamar yadda kuka sani, kuma ni ke jan akalar wannan shiri. Sannan maudu'in da za mu tattauna tuni ya bayyana kamar yadda kuke gani cewar wai me yake faruwa ne a sha'anin tsaro a Najeriya. Wannan batu shi za mu tattauna, kusan a iya cewa ɗorawa ne akan abin da ya faru a makon da ya gabata, ko in ce akan batun da muka tattauna makon da ya gabata, wanda muka kalli sha'ani na tsaro da kuma wato yadda ake, ko in ce hare-hare na mayaƙan Boko Haram suka dawo musamman a wannan lokaci a kuma jiha ta Borno, wanda a baya aka ji wato aka samu sauƙin waɗannan hare-hare. Waɗannan su ne, ko in ce wannan shi ne batun da za mu tattauna mu duba mu gani. Bayan waɗancan hare-hare, an ƙara samun wasu hare-haren a wannan makon da muke ciki, wanda kamar yadda muka sani a makon da ya gabata, ko in ce ƙarshen makon da ya gabata, akwai manoma kusan 40 ko fiye da 40 waɗanda aka hallaka a jihar Borno, wanda kuma an tura jami'an tsaro na soji da kuma 'yan sa-kai da mafarauta domin gano gawarwakin mutanen da aka kashe. Su ma a wannan lalube aka kai musu hari aka kashe wasu daga ciki. To baya ga waɗannan kuma akan samu hare-hare ko da a jihar Sokoto ma akwai ƙungiyar Lakurawa da ake wato da rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka, wato mayaƙan sun hallaka jami'an soji biyar a jihar Sokoto. Sannan kuma wato akwai hare-hare da ake ci gaba da samu na mayaƙan Boko Haram a wato jiha ta Borno. Baya ga wato sauran hare-hare da ake kaiwa na garkuwa da mutane da kuma sauran abubuwa waɗanda suke faruwa a wasu jihohin. To waɗannan dai su ne, ko in ce wannan shi ne batun da za mu tattauna a wannan rana mu da ku baki ɗaya. Wai shin me yake faruwa ne a sha'anin tsaro, ko in ce ɓangaren tsaro a Najeriya, musamman a waɗannan lokuta? Ko da dai wato a wannan makon akwai sanarwa daga rundunar sojin sama wanda ta haramta amfani da jirage marasa matuƙi a yankin arewa maso gabashin ƙasar. To za mu kalla mu ga wai shin mene ne yake faruwa a sha'anin tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Shin mene ne yake faruwa? Da yawan lokuta za mu ji abu ya lafa, idan ya lafa a can, can kuma sai ya ƙara ɓallewa. An daɗe ba a ji ɗuriyar hare-haren mayaƙan Boko Haram ba, sai kuma ga shi a yanzu ana kai hare-hare. Ko da yake gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce hare-haren da ake kaiwa so ake a gurgunta nasarorin da ake samu a sha'anin tsaro a jihar, wanda aka samu ci gaba a lokutan baya. To sai a yanzu kuma ake kai hare-hare. Shin mene ne yake faruwa? Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye domin mu tattauna mu da ku baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, wato mukan tattauna akan abin da ya shafi al'umma ne kai tsaye. Kamar yadda muka sani kuma sha'anin tsaro a iya cewa shi ne ginshiƙi ko jigo ko komai ma na rayuwar ɗan adam. Saboda sai da tsaro ake iya samun komai, sai da tsaro za a yi dukkanin wani sha'ani na rayuwa. To idan aka ce kuma babu tsaro, to komai kuma sai a koma a manta da shi ma, sai an ga tsaro ya samu. Hakan ya sa muka mai da hankali wancan makon mun tattauna a kansa, a wannan makon ma ga shi mun zo muna ɗorawa a kai. Shin mene ne yake faruwa? A wannan makon akwai majalisar wato wakilai ta yi buƙaci wato za ta yi duba tare da yin ƙari a kuɗin da aka ware wa ɓangaren tsaro a kasafin shekarar 2025. Ƙaramin minista na tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ce wato akwai kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren tsaro sun yi ƙaranci.
Kuma ba za su iya taɓuka abubuwan da ya kamata su taɓuka ba, musamman wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Hakan ya sa wato majalisar wakilai ta ce za ta yi duba, har ma take tunanin yin ƙari a kuɗaɗen da aka ware wa sha'anin wato ɓangaren tsaro. Ko a shekarar da ta gabata, a cewar ministan, irin motocin nan masu wato na yaƙi a guda wato ƙalilan suka iya siya, wanda ko jiha ɗaya ma ba za su iya wadatarwa wajen yaƙi da 'yan bindiga ba. Bari mu ji wanda muke tare da shi a wannan lokaci. Salamu alaikum.
Amu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da dare.
Barkanmu da dare dai, da wa muke tare kai tsaye?
Kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Anguwan Goma, Soba, Kaduna.
To Malam Isiya Abdulrashid, da fatan kana tare da mu kai tsaye.
Ana magana kan harkar tsaro ba, harkar tsaro ko?
Ƙwarai da gaske.
Kamar dai za mu ce gaskiya harkar tsaro a ƙasar nan hira mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Harkar tsaro ya wuce yadda ba ka tsammani gaskiya a ƙasar nan. Ta yadda za ka ce wato shi wannan tsaron shin wuri talakawa muna mafi akasari muna ganin gaskiya wannan harkar tsaron akwai sa hannun manya-manya a ƙasar nan. In ban da haka ba, gaskiya ya kamata a ce yanzu nan a tuntuna ce harkar tsaro an riga an gama matsalar shi. To amma abin har yanzu ya gagara, kullum jiya a yau, kullum jiya a yau.
Malam Isiya.
Wallahi malam.
Na'am. Ina jin ka.
Wallahi malam Murtala, kamar munan a wani yanki nan namu kusa da mu ana kiranta Kauru.
Ana kiransa?
Wallahi sunan wanda tana Kauru ne, Kauru local government.
Eh, Kauru.
Eh, wallahi malam Murtala, wallahi kusan kullum ne da yan ta'adda sun shiga yankin. Abin ta kai ma dole wasu ƙauyuka ma sun taso ne sun dawo kusa.
Eh.
Kullum an kai hari.
Kullum.
To sai marasa da yake mai marasa ne ma mara.
Babu jami'an tsaro a wajen ne?
Wallahi malam Murtala, to jami'an tsaron ma yana siya ba za su yi shiga gurin ba. Kawai dai an yi ƙoƙarin a magance matsalan, akwai wani babban bawan Allah ya ƙoƙari ya magance matsalan, sai kawai daga baya ma sai duk yawanci jami'an tsaron ma sai aka janye su. Kawai mu sai muna zargin ma kawai akwai sa hannun masha shugabanni kawai a cikin lamarin. Domin Allah.
To amma ana sanar da jami'an tsaro cewar ana kai hare-hare sosai a yankin?
Gaskiya wallahi malam Murtala, abun ma da yasa in kwana biyun nan har abin yayi sauƙi, abin da ya yawa aka ce aka tsara babban hanyar Jos zuwa Kaduna zanga-zanga, to da kanan ne ma shugaban manya suka za su wuce su gani, sai aka sa jami'an tsaro suka yi gidajen har an kwana biyun nan dai aka samu sauƙin ma abubuwan. Wallahi amma an banda da haka ba, gaskiya za mu ce kai al'amuran sai hankali. Shugabannin ba sa mai da hankali a wajen da ya kamata a mai da hankali, sai lokacin zaɓe ya zo kawai su zo su yi abin da suke so su yi, su je da hankalin mutane, da an ci zaɓe a nemi mutum a rasa. Gaskiya mu muna da hankali kan mu talakawa.
Muna tare da kai.
Mu gaskiya muna da hankali ga mu talakawa, in har zaɓe ya zo gaskiya mu tsaya mu jajirce mu zaɓa wanda muna ganin zai mana adalci, shine kawai mu fitar. Amma in dai mun ce za mu bai ma shugabannin, to gaskiya kullum za su kai mu tsoro mu domin Allah.
To amma Malam Isiya, kana tare da mu?
Amma yau in mun samu wani ɗan talaka wanda bai san
Kana ji na?
na ina jin kamar
Kana ji na? Wato idan aka ce akwai matsala sai a yi tunanin mafitarta, kai a tunaninka ina mafita?
To mafita gaskiya yanzu yawanci mafita
Eh. Menene abin da kake gani, tsaya, kana ji na? Menene abin da kake gani ƙila shuwagabanni ba su yi ba ko kuma jami'an tsaron ba su yi ba ya sa ake ci gaba da samun haka?
ina jin kamar
Wanda idan aka yi kai kake tunanin za a iya samun sauƙi ko a manta da wannan batun.
eh, gaskiya in dai shugabanni za su ba jami'an tsaro support, za su ba su goyon baya sosai a cikin abin 100%, za a samu
Goyon baya kamar wanne?
za a samu matsala.
Na'am, na ce goyon baya kamar wanne?
Su ba su ƙwarin gwiwa sosai a kan abin da za su yi a kan harkar tsaron.
Na'am.
In dai za su ba su ƙwarin gwiwa, to in Allah ya sa samu mafita.
Inda jami'an tsaron suna iya bakin ƙoƙarin su, amma mafi akasari ana samun matsala ne daga shugabanni.
Na'am.
Domin Allah. Yawwa.
To Malam Isiya.
Da fatan za ka ta lafiya.
To
Da ke garan kuma na gode.
To muna godiya sosai Malam Isiya Abdulrashid Angon Goma. To madalla. To kun ji batun wato Malam Isiya Abdulrashid Unguwan Goma, wanda yake magana cewar akwai wani yanki a ƙaramar hukumar Kauru, kusan kullum ma yake magana cewa sai an kai hari, wanda ya sa wasu mutanen ƙauyukan ma sun haƙura sun yi hijira. Amma sai yake ganin wato jami'an tsaro kamar ba su samu cikakken goyon baya ko kuma tallafi ko kuma abin da suke buƙata daga ɓangaren gwamnati ba. Hakan ya sa aka samu tasgaro wajen yaƙi da 'yan bindiga, kamar yadda shi yake ganin idan har aka baiwa jami'an tsaro cikakken goyon baya da kuma kayan aiki, wato za a iya samun wato goyon baya ko kuma nasara akan abin da ake yin wato tattaunawa ko kuma ake tunkara. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Sunana Umar Ibrahim daga unguwar Makama Zaria.
Malam Umar Ibrahim daga unguwar Makama a birnin Zaria, haka ne?
Eh, unguwar Makama Dodo.
Na'am. To kana tare da mu kai tsaye yanzu haka?
Za ka ina kallon ku kai tsaye daga garin Zaria.
To ka ji batun da muke tattaunawa a kai?
Na ji batun da kuke tattaunawa akan al'amuran tsaro ko?
Haka, wai ina mafita ne?
Eh, to gaskiya wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Na'am.
Al'amarin
Muna tare da kai.
Kamar da suka magana a nan jihar Kaduna.
Na'am.
Wanda a baya sun zauna lafiya, ba su san ana wannan abubuwa ba.
A ina kenan?
To amma yanzu an wayi gari ƙaramar hukumar Kauru yake magana.
Eh.
Mu dai Zaria gaskiya alhamdulillah. Domin Allah rabon da mu ji wani abu makamancin haka na da ya shafi tsaro, na cewa ana zaune ɗarɗar, gaskiya an dai.
Na'am.
Domin gaskiya za mu yi amfani da wannan dama in jinjinawa mai girma kan Najeriya Dr. Abbas Tajo yan Zazzau, tun da ya samar da jami'an tsaro a ta hanyar da suke fitowa domin su kama mutane su tashi harba bindigogi. Tun da aka jirge sojoji a nan yankin, har ga Allah Zaria ta zauna shiru, babu wannan ƙalubale.
Na'am.
Abin takaici, abin damuwa shi ne yankin ƙaramar hukumar Kauru wanda sun daɗe su ba ruwansu da wannan al'amari, amma yanzu abin ya ta canza kala.
Eh.
Sannan na ga bidiyo yadda suke zanga-zanga ne cewa abin ya gaji. A rana a ce a kwashe al'umma, a ce a kashe mutane, wannan wata irin rayuwa?
Na'am.
Kuma ga shi yau ina ke ji a labarai nake ji ana ministan tsaro, ƙaramin minista ya tura da sun yi request, wato suna ƙara nema a ƙara musu a game da harkar tsaro. Bayan tsaron sun bari ya taɓarɓare.
Eh.
Kuma abin kunya, abin takaici, dukkan su 'yan arewa aka ba su wannan muƙami.
To amma kana ji na?
Na, na,
Yanzu tunda an san cewar ga matsala,
na.
ina ne kake ganin za a kalla ko a duba wanda idan aka samu za a samu mafita akan halin da ake ciki?
To mafita kenan gaskiya shugabanni su sa tsoron Allah a zuciya, su nuna da gaske. Domin Allah ba zan manta ba zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua a game da issue ɗin Niger Delta. Domin ya ga abun ba za a yi ganganci a bi a hankali ba. Ya ba da umarni ya ce ga abin da yake so a yi, kuma wallahi da aka bi. Ai kowa ya sani an samu zaman lafiya, an kuma samu kwanciyar hankali.
Na'am.
Amma yanzu za ka ji ana ware kuɗaɗe a budget fiye da kowane ma'aikata ake samun sashen tsaro, amma ina abin yake, ina ake sawa? Kaga interest nasu ne kawai suke sawa a gaba, za a duba ba. Muna roƙo gaskiya in dai aka tafi a haka, ni mun sani wannan gwamnati warwar za ta yi. Domin Allah saboda tsarin babu kyau, harkar tsaro ya taɓarɓare. Kana gida ba kwanciyar hankali, kana hanya babu kwanciyar hankali. Sai shawara na a gare su, kamar yadda gwamnoni suke muka ji sun zauna suke cewa sun yarda da dokan haraji.
Eh.
To haka muke so su zauna su nuna damuwa a game da harkar tsaron da ya lalace musamman a yankin arewa maso yamma.
Mm. Na'am.
Abin ya wuce gona da iri, za a ko menene dai haka da za a ce ya wuce Ya sa dokar haraji. To muna so su maka adalci, su sun yadda a dokan ta ɓaci a harkar tsaro a yankin arewa maso yamma da yankin arewa gaba.
Eh. Na'am.
Wannan shi ne takaitaccen shawara da kuma gudunmawa da zan ba da daga Umar Ibrahim Angon Makama domin da Zari.
To muna godiya sosai Malam Umar Ibrahim da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri kai tsaye kuma ya ba da gudunmawarsa. To kada dai ku manta, bari mu ji wa muke tare da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Hello?
Da wa muke tare?
Kana magana da Muktar Abdullahi.
To Malam Muktar Abdullahi, daga ina kake tare da mu?
Ina Lagos ne.
To Malam Muktar Abdullahi daga birnin Legas. Batu akan sha'anin tsaro a ƙasa.
Eh, lalle gaskiya haka ina kallon ku live yanzu haka.
Na'am. To ina mafita?
Gaskiya wannan shiri da muka sai dai mai muku fatan Allah Ubangiji ya shige muku gaba kuma Allah ya taimaka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Lalle saboda gaskiya mun koyaushe muna bibiyar labaran ku da koyaushe abubuwa suna mana armashi.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma insha Allah rabbi muna sa rai kuma muna fata, ka san shi duk musulmin ƙwarai bai cire tsammani.
Haka.
Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauyi na alheri a cikin wannan ƙasa tamu.
To amin amin.
Musamman mu ire-iren mu da a yankin Zamfara.
Eh.
Allah muna kira ga shugabanni don Allah don Annabi su dube mu da idanun rahama su taimake mu kamar yadda Allah ya taimaka musu.
Na'am.
Don Allah su sa mana hannu don Allah. Ka san shi shugaba ko yaushe bayan da za a yi kai magana ɓatanci a kan shi, amma in ka san kanka.
Na'am.
Sai dai mai fata Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya da mu da ku da su da kullum musulmin Allah.
To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Na ba ku lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kana tare da
Muna tare da
Kayan sanyi da sun gida karamar kuma Ikara.
To Malam Kabiru mai kayan sanyi daga ƙaramar hukumar Ikara, kana tare da mu, ka ji batun da muke tattaunawa yanzu haka?
Ina tare da ku.
To ka ji batun da muke tattaunawa?
Na su maudu'in da kuke tattaunawa.
To Malam Kabiru mai kayan sanyi, ina mafita ne?
To, mafita akan al'amarin da ya shafi tsaro.
Eh, menene, kana ji na? Kana ji?
Ina jin ka.
Yanzu misali a ce kai ne aka ce ana neman shawararka akan hanyar da za a bi a kawo ƙarshen wannan matsalar, me za ka yi? Me za ka yi idan kai ne kake da iko?
Na farko ake ce ana neman shawara ta akan hanyar da za a yi domin kawo ta shafi tsaro ko?
Eh. Na'am.
To na farko zan fara cewa ya kamata a nema wa matasa aikin yi waɗanda kuma ya kamata a mai da su makaranta su koma.
Na'am.
Domin kaga mafi yawancin matsalolin da ke faruwa a ɓangaren tsaro matasa ne.
Eh.
Wasu sukan yi amfani da matasan ne saboda ba su da abin yi ko kuma ba su yi karatu ba wajen tace wasu matsalolin da suke faruwa.
Na'am.
Ka san duk wanda aka ce bai da aikin yi ko bai karatu ba. Hello?
Muna tare da kai.
Yawwa, duk wanda aka ce bai karatu ba ko bai da aikin yi, to tunani ne zai kasance wani irin tunani ne. To za a ga 'yan siyasa ko kuma wasu masu kuɗi ko kuma wani wanda yake son ya cimma wani buri na sai amfani da su wajen aikata wasu matsalolin. Duk da haka tsaron ya haɗe ya taɓarɓare. Amma matuƙar aka ce matasa mafi yawanci suna da sana'a yi, ban ce zai kauce gaba ɗaya ba, amma dai za a samu kaso 70% na tsaro insha Allah.
Na'am. Kana ganin wannan ita ce hanya ɗaya tilo da in aka yi za a iya samun sauƙi sosai.
Eh to ni ita ce nake gani ta farko, ka san hanyoyin suna da yawa.
Na'am, to faɗa mana wata mana bayan wannan.
Hanya ta biyu kuma mafi ƙarfi ita ma kuma jami'an tsaronmu da suke yin yaƙar 'yan ta'adda su ma su sa a ransu wannan aiki ne da suke yi domin Allah da kuma za su samu lada wajen Allah su yi abin da gaske, insha Allah ita ma wannan hanya za ta kawo ga samun nasara.
Na'am.
Sannan kuma ga duk waɗanda aka kama waɗanda suke.
Eh.
Dama ne, to gwamnati za ta iya mai da su wani guri su zamanta, a yi musu training su samu sana'a. Na ga ma rai sana'a ta ɗaya daga cikin matsalolin. Wa'anda kuma ake ganin ba wani da ake tunanin za su iya bari ba ne, kawai a sallame su.
Na'am.
To idan ake amfani da wannan, ni ba a na tunanin to za a iya samun mafita. Sannan kuma abin da ya fi dacewa da ƙarshe gaba ɗaya shine dukkan mu haɗa mu koma ga Allah.
To.
Zanuban mu ma sukan jawo mana matsaloli.
Na'am.
Domin mu koma ga Allah gaba ɗaya mu tuba daga kurakuran da muke ta yi wa Allah. Iya wannan abin ma ya sa mu ci ne. Duba sako ne da san sabo ma ya kirkiro shi. Duk wannan abin Allah da yasa muke shiga wasu damuwoyi. To mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah gaba ɗaya shi zai kawo mana mafita akan duk matsalar da ke damu.
To muna godiya sosai Kabiru mai kayan sanyi.
Na gode.
To masha Allah. Masu kallo da sauraro kai tsaye, shirin kuma Matso Mu Tattauna kuke kallo, kuma muna tattaunawa kan sha'ani na tsaro. Idan muka kalla za mu ga a baya an samu sauƙi a wasu ɓangarorin. Misali, a yankin arewa maso gabas, jihar Borno, an ɗan ji shiru akan hare-haren mayaƙan Boko Haram. To sai ga shi kuma kwatsam an wayi gari hare-haren kuma sai ƙaruwa suke yi, suna ci gaba da wato ana ƙara fuskantar irin waɗannan. Sannan kuma dama akwai wancan batu na ɓullar sabuwar ƙungiyar Lakurawa. To wai ta ina ake wato lamarin zai kasance ko za a ɓullo wa lamarin a shawo, mene ne yake faruwa? Ba a gama yaƙi da mayaƙan ko in ce ɓarayin daji ko masu garkuwa ba, mayaƙan Lakurawa sun zo. Tun kafin a kammala yaƙi da mayaƙan Boko Haram, masu garkuwa su ma suka bayyana. Ba a kammala cimma matsaya ko in ce cimma magance matsalar garkuwa ba, ga Lakurawa sun zo. Ana shirin a yaƙi Lakurawa, nan kuma mayaƙan Boko Haram sun dawo sun ci gaba da kai hare-hare. To wai mene ne ke faruwa? Ina mafita? Mene ne kuke tunanin idan aka yi za a samu sauƙi a ɓangaren wannan tsaro da ake ciki? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina da salam.
To da wa muke tare kai tsaye?
Kuna tare da Abdullahi Shawasha.
Malam Abdullahi Sawasa, da fatan kana tare da mu kai tsaye?
Eh, alhamdulillah, Malam Murtala, barka da
Barkanmu dai.
Ya ƙoƙari ya fama da jama'a.
Lafiya lau, lafiya lau Malam Abdullahi Sawasa.
Ya Ubangiji Allah ya ƙara taimaka.
To amin amin Malam Abdullahi.
Na ji maudu'in da kuke tattauna a kai.
To Malam Abdullahi.
To Malam Murtala, kamar kwanaki ai mun ta tattauna a kan wannan batutuwa, ko ba haka ba?
Wannan haka yake, haka yake, haka. To ai ka san abin da aka ce bai ƙare ba, ai ba za mu ce ba an kammala ba tunda ba a daina ba kuma ba dainawa za mu yi ba.
Ya
Na'am.
Insha Allah, insha Allah.
Eh.
Abin da ke faruwa a nan, Malam Murtala.
To Malam Abdullahi, muna jin ka.
Ka san abin nan ya kamata a ce mu
Mm.
kanmu mu yi wa kanmu gudunmawa, ba wai za mu tsaya ce za a ce za ka dinga ba mu gudunmawa dangane da tsaro ba.
Eh. Yawwa, gudunmawa kamar wacce mutumin da yake wato ake tsarewa zai iya bayarwa?
Alhamdulillah. To ka ga Malam Murtala, akwai tarurruka da ya kamata a ce a ringa faɗa kamar malamanmu da shugabanninmu su ringa wayarwa da mutane kai dangane da matsalar abin da ya danganci tsaro.
Mm. Mm. Na'am.
Yawancin abin da ya fi damun ɓangaren tsaro a especially a arewacin Najeriya, wallahi a ciki kaso 75 ko 80 jahilci.
Eh. Na'am. Eh.
Ba maganar wai talauci ba, jahilci ne. Saboda ba mutumin da zai tashi yau ya ce yau zai baka kuɗi yana so ya hana zaman lafiyar ariyar ka, ko me zai baka a rayuwa, wallahi in ba jahilci ba za ka karɓa ba.
Haka.
Idan ka fuskanta Malam Murtala, duk wannan irin matsalolin tsaron nan idan ka bibiya za ka ji duk yankin da suke fama da matsalar tsaron Aka samu ciki kaso 50, za ka samu kaso 40 'yan yankin ne, kakanninsu 'yan yankin ne, iyayensu 'yan yankin ne, su haifaffun yankin.
Na'am.
To abin da ya kamata malaman irin waɗannan nan zuwa 'yan siyasa na zuwa dai da sauransu shugabanni da a ringa faɗakar da mutane irin matsalar nan. Bari in baka wani misali, yanzu idan ya zama cewa duk wannan tsadar rayuwa da ake tunani ake ganin ta, wallahi wanda yake ɓangaren rashin tsaro ba ita ce gabansa ba, tsaron nan ne gabansa.
Eh. Mm.
Ya fito ya zo ya kwanta a gidansa lafiya, da safe ya tashi ya fita neman abincinsa ya dawo cikin iyalansa cikin nishaɗi. Wallahi shi haka ya fiye masa gara ya sai kwanon shinkafa 10,000, hankalinsa kwance nan da zuwa gidansa yana walwala da yan uwansa da sauransu, baya tunanin wani tsaro akan wannan tsadar rayuwa. Saboda wallahi in babu tsaro a ko menene a rayuwa ba shi
Mm. Na'am.
tsaro.
Eh.
To shi gwamnatin nan kuma idan muka fuskanci wata sai mu ringa ganin kamar wannan abin akwai sakaci na gwamnati sosai.
Mm.
Saboda abin da yake ban mamaki, shekaran jiya nake ji a labarai ana magana cewar wutar Najeriya za ta ci gaba da lalacewa. Ba wai ta tsaya kenan ba ma an gyara ta da menene wai saboda rashin tsaro ya hana a gyara.
Wato za ta ci gaba da lalacewar, na'am. Mm. Muna jin ka. Muna tare da kai.
Wai rashin tsaro ya hana a gyara layi nefar ɗaya daga ciki, yanzu gaba ɗaya akan ɗaya ake. Wanda ya tafi Shiroro, ya tafi ina ne ko Suleja ya tafi, ina jin su.
Eh.
Wai rashin tsaro ya hana a gyara wannan kwata, ka ji abin kunya, abin Allah wadare, abin sakaci irin na gwamnatin Najeriya.
Na'am.
Mu muke tutiya muna da tsaro, muna da soja, muna da, yanzu akwai ta'addancin da ya kai har rashin tsaro ya hana gyaran wani hanyar wuta.
Mm.
Saboda Allah, wannan ba abin kunya ba ne.
Na'am.
Abin da na yi Allah wadare da wannan abin, ka ji wannan magana ba.
Mm.
Don haka da ake wa shi wanda nauyin alhakin kula da ɓangaren nefa ba da wutar magana yake ba da wannan ba'asi. Yanzu magana lalacewar wuta za ta iya lalacewa ko da yaushe saboda akan layi da ake.
Eh.
Rashin tsaro ya hana gyara wannan. Saboda Allah, wannan ba sakaki ba ne da abin kunya ga gwamnatin Najeriya. To ina illa mutumin da yake ƙauye wanda ya sa ido cewa lallai sai dai an gwamnati ta kawo masa tsaro.
Mm.
To ni abin da nake son kai mutanen mu shawara, mu tsaya mu ci gaba da addu'a. Na biyu kuma mu tsaya da kanmu, kamar a wancan lokacin da muka shigo irin wannan maganar wanda wancan sati ne ko sati nawa ne na manta.
Mm. Na'am. Eh.
Su yi na misali da gwamnatin jihar Borno. Kaga na farko yan Borno, yan Maiduguri su ne suka fara yarda da matsalar ɓangaren Boko Haram da aka zo aka kama wasu, aka fara nuna musu abin a jahilce.
Mm. Mm.
‘Ya'ya suka ta shiga, iyaye suka ta shiga. Daga baya da suka ga masifar da ta auku, an lalata ƙasar tasu, kowa gudun ta yake yi. Sannan ɗaiɗaikunsu suka fito suka fara nuna kansu cewa to wannan matsalar a gida take, mu za mu magance ta. Suka samu gwamna na kirki shi ma wanda ya san cewar ga abin da ke faruwa, ya sa kishin abin a zuciyarsa.
Mm. Mm.
Sai aka kama duba yan gari wanda ka san wane dan wane ne, wane dan ta'adda ne, wane jikan wane kaza ne, wane kaza ne. A haka one by one suke yi musu. Wallahi tallahi ka duba ka ga Maiduguri, in dai mutum ya riga ya san inda tsarin lokacin bayan nan yake, ya san yadda Maiduguri ta dawo, zai ce san barka. Ko ba ka ba ne?
Na'am.
To haka ya kamata duk sauran jihohin nan a ɗauki wannan rayuwar dukkansu, a ɗauki waɗanda an san cewa lalle masu kishin abin ne, wannan sun san ƴaƴan wane, wannan sun san kaza, wannan a ɗauke su a ba su training, a ba su makamai, a sa su gaba.
Na'am. Mm.
Amma idan muka ce wa lallai sai dai gwamnati ce za ta zace mana hayya, an riga wuce Wannan layin saboda gwamnatin Najeriya da ka fi saka kima wannan da na faɗa.
Eh.
Wai wucin Najeriya ta kasa gyaruwa saboda rashin tsaro.
Mm.
Abun kunya. Ina kai da kake ƙauye wanda ma ba su ɗauki rayuwar ka ma a komai ba sai dai lokacin zaɓe. Za ka ce wai sai su za su zo su kare ka. To wannan ya kamata mu tsaya mu farka duk inda muke tare da matsalar tsaro, duk inda muka ga mutumin da ba mu yarda da shi ba, ka sai rahoton cewar ga abin da yake faruwa.
Mm. Mm.
Mun ga wani bakon sawu ba mu yarda da shi ba, a tube shi. Idan kuma kun san da wannan matsala, ku za ku fito ku yaƙe ta kafin gwamnati ta zo ta yaƙe ta. Amma idan muka ce wai mu za mu ɗauki hankalin mu ɗora komai gwamnati ce za ta yi ma, wallahi tallahi mun riga mun faɗo.
Na'am.
Ne wa kowa da kowa fatan alheri.
To muna godiya sosai Malam Abdullahi Sawasa da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa
Ƙwarai ka ba da gudunmawa a wannan shiri ƙwarai da gaske, muna godiya. Kai tsaye shirin Ku Matso Mu Tattauna kenan kuke kallo, kuma za ku iya kasancewa tare da mu a lambobinmu kamar haka. Akwai 08096399266, akwai 07060859911. Bari mu ji wanda muke tare. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ranka dai, kuna tare da Sudaisi Basiru Sokoto.
To Malam Sudais Basiru daga jihar Sokoto, kana tare da mu kai tsaye yanzu haka?
Eh, ina tare da kusa dai yanzu haka.
To Malam Sudais, ka ji batun da muke tattaunawa a yanzu?
Eh, ina jin batukan da ake tattaunawa akan abin da shafi harkar tsaro da kuma abin da ake cikin su.
To Malam Sudais, ina mafita ne a wannan yanayi da ake ciki yanzu?
Mafita yanzu abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abubuwa yanzu sun wuce nan tsaro.
Mm.
Don yanzu haka kaga mallaman mu na Sokoto ma ana shiga gidajen su ma da suke cikin shi ana kai musu atake.
To, har gida?
Cikin gidajen su ba.
Mm.
Yanzu haka muna da wani mallami, mallam mutul asa da shi kaji an shiga an yi attack ne.
To.
Na'am.
Na'am, muna tare da kai.
Yanzu haka shi na mace yan mafita gwamnati ta taimaka, waɗanda abubuwan gaskiya sun yi yawa.
Mm.
Don haka kuma sai kuma ma Allah ya ta addu'a.
Na'am. To a yanzu me kake gani ya kamata a yi yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta?
To wani gaskiya yanzu abin da ya yi yawa cikin Najeriya shine corruption.
Eh.
Harkar cin hanci. Yanzu duk wanda ka gani ko mutum kawa sai ka ce kana da galibation.
Na'am.
To gaskiya shi aka bari gaskiya aka yi ƙarshen wanga matsala.
Eh, kana ganin cin hanci da za a daƙile za a samu sauƙi a ɓangaren tsaro?
Lallai tabbas zo an kai wannan abin za a samu sauƙi ɓangaren tsaro sosai.
Na'am.
Sannan kuma jami'an tsaro kuma su kuma a ƙara taimaka musu.
Taimakawa kamar wace fuska, ta wane ɓangare?
Taimakawa ya danganta kayan aiki, saboda kaga yanzu haka jami'an tsaro barayi ma sun yi jami'an tsaro kayan aiki.
Mm.
Barayin mu sun yi jami'an tsaro mu kayan aiki.
Na'am.
Shi ya abin da aka gaya. Sannan kuma kaga ni ma ina aiki a cikin jarida don ina aiki a cikin FM.
Na'am.
Don haka shi yasa nace bari in kira in ba da garuruwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske ɗan uwa abokin aiki da kasancewa a cikin wannan shiri.
To ya masha Allah, shi ma yana godiya sosai.
To madalla, muna godiya ƙwarai.
To yana godiya.
08096399266 da kuma 07060859911 su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Akwai saƙon Yakubu Soba, wato Sabo, Yakubu Sabo ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, fata alheri Matashiya TV. Muna godiya da labarunku, ni ne naku Yakubu Sabo daga jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Kebbi, a tashi lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Nura Hassan Bature ya ce fatan alkhairi, na so a ce ina cikin zauren nan domin tattaunawa da ni, ina roƙon dama ko da wani lokacin ne, na gode. Insha Allah za a baka a kowane lokaci, ko in ce kai ai ɗan gida ne ma, ba lallai sai ka ce ko a baka dama ba. Isiya Abdulrashid Gwangwamo ya ce a gaskiya harkan tsaro a ƙasa, wato a ƙasar nan, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai, amma a gaskiya akwai lauje cikin naɗi a harkar tsaron Najeriya. Mu dai a nan fatanmu Allah ya kawo mana shuwagabanni adalai a cikin ƙasarmu Najeriya. Saƙo daga Isiya Abdulrashid Unguwa Goma Gama Gyara Soba a jihar Kaduna. To masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke tare da mu a wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna, wanda muke tattaunawa akan sha'ani na tsaro. Mun san cewar akwai waɗansu yankunan da aka samu sauƙin matsalolin tsaro, sai a kwanan nan kuma al'amura fa suke nema su dawo baya su dagule. Shin ina mafita? Mene ne yake faruwa? Ta ina kuke ganin za a bi domin a samar da zaman lafiya? Mene ne gwamnati za ta yi? Mene ne haƙƙin gwamnati? Mene ne haƙƙin da gwamnatin take jagoranta, wato al'umma kenan? Kowa akwai gudunmawar da zai iya bayarwa, gwamnati tana da irin gudunmawar da za ta bayar, jami'an tsaro suna da gudunmawar da za su bayar, al'ummar garin da ake tsarewa su ma akwai gudunmawar da za su bayar. Kamar yadda ake bayani cewar da yawan lokuta mutane sukan fara samun abu ko su fara ganinsa kafin ya kai ga jami'an tsaro, domin mutane inda suke ko yawan da suke ba su kai yawan jami'an tsaro ba. Da yawan lokuta za su ga an yi abu sai su yi shiru ko don kar a ce ko kuma don tsoro ko don wani abu da yake makamancin haka. Daga lokacin da aka fara, ƙila tun abin yana ƙanƙani har ya zo ya girmama ya fi ƙarfin al'ummar, kuma sannan sai a zo a zuba wa jami'an tsaro ido. Ƙila a lokacin da al'amarin ya fara ma mutanen da suke a wajen ko kuma mutanen da aka fara abun a gabansu za su iya ɗaukar mataki su daƙile abun ba tare ma da jami'an tsaron ma sun sani ba. Kuma da za su yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaron, ƙila za a iya samun sauƙi a wannan ɓangare. Salamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum salam.
Ranki na kuma dawowa.
To barkanka da dawowa.
Yawwa.
Na'am.
Ranki ne muna fuskantar ƙalubale na tsaro ɓangaren mu na zai da su da gabacin Sokoto.
Na'am.
Da rana ma sai aka yi farmaki cikin garuruwa, kana ji kana gani.
Da rana.
Da rana.
Mm.
Kuma jami'an tsaro in ana kira su sai kuma kayan su iso wurin. Turanci an kira su amma kayan su iso wurin abubuwa da sai sun citira.
To. Kuma.
Wallahi.
To Allah dai ya taƙaita.
Don haka da Allah muna goyon bayan gwamnati ta taimaka da Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To ya kuma dawowa akan cewar wato da rana ma akan kai wato hari a wato gabashin jihar Sokoto. To kun san dai dama dai wato ba mu fara shirin akan lokaci yadda ya kamata ba, amma kuma mun doshi sa'a guda ɗin. Abdullahi Sawa Sama ya ce ya so ya ƙara dawowa ko ya ƙara shigowa cikin shirin, amma dai ba komai, dai a tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraro, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu da ku a wannan wato lokaci, a kuma wannan wato shiri mai albarka wanda muka kasance tare da ku. Kamar yadda muka sani kuma muka faɗa, kuma al'umma ma ke ba da shawara, har ma da jami'an tsaro ke kira ga al'umma cewar da yawan lokuta mutane su zai kamata su fara ba da bayanan halin da suke ciki tun kafin abu ya girmama. Kada mutum ya ce ko kar a ce shi ne ko wani. Akwai hanyoyi da yawa da mutane za su iya isar da saƙonni ba tare da an sani ba ko kuma an yi abun nan. Bari mu ji mai kira na ƙarshe da za mu iya ɗaga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Anu alaikum salam.
To da wa muke tare?
Yawwa, Umar Ibrahim ne na sani na ɗan dawo.
To Malam Umar Ibrahim, barkanka da dawowa a gurguje saboda.
Yawwa, na ce da Allah wannan kafin yaɗa labaran kullum kuke wannan program koko da yau ne na fara sauraron?
A'a, muna yi a dukkanin ranar Juma'a ƙarfe 9 zuwa 10. Eh. Eh, sauran shirye-shiryen kuma akan yi su a kullum. Akwai sauran shirye-shirye da labarai da ake yi a kullum, amma wannan shirin a dukkanin ranar Juma'a muke yi ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allah.
Idan TV ko in ce rediyon suna Zamfara ne ko?
A Kano dai.
Ok, Kano, Kano bayi ne ma.
To ba na son in ce komai dai.
Zan ɗan da kalma sai biyu akan maudu'in da kai.
Na'am.
A gaskiya akwai wani bawan Allah da ke magana akan rashin aiki.
Eh.
Tabbas rashin aiki yana daga cikin abin da ya lalata harkar tsaro a ƙasa.
Na'am.
Yanzu abin ban tsoro daban abin nan.
Mm.
Hukumar kastam ta buɗe portal za ta ci ma'aikata ɓalli 4,000 ko 3 ne.
Mm. Na'am.
Amma da nan da ta buɗe.
Sama da 500,000 wanda suka nuna sha'awar neman irin wannan aiki.
Eh.
To kuma mafi akasari marasa aiki ne. Kuma gwamnati ba ta consider rashin aiki ne a ƙasa ta taɓarɓara harkar tsaro.
Na'am.
Ya sa abin
Eh.
in kuma akwai matasa masu sha'awar su ba da gudunmuwa a kan harkar tsaro. Yanzu tsakanin nan na ga ana ma jami'an gina depot Zaria.
Eh.
To ga yana marasa galihu na ta watan gari a gari suna zama su kwana a zaurukan mutane waɗanda za a ɗiba ma wanda ba su zani da ake sa ba kamar su. Duk bayan wata 6 ana yaye sojoji, wai ina ne ake kai waɗannan sojoji?
Eh.
Za ka ga an yaye su bayan a wata 6 ana yaye garuruwa sun bari, amma sai ka ga abubuwa suna taɓarɓarewa. Ina ne ake kai? Shin ana gicciye su a wani wuri kawai su zama 'yan kallo, ko ana tura su wuraren da ake da ƙalubalen tsaro? Gaskiya wannan ƙalubale ne musamman ga jagororinmu na arewa. Ya kamata fa su farka. Arewa fa babu, ana fama da yanayi na rashin wannan abubuwan. Muna da tambaya, bayi faruwa a yankin kudu irin waɗannan abubuwan da ake a take gari guda a kashe mutane, a kori yara, ɓarayi sun yawa, zawarawa sun yawa, abubuwa ne wanda babu daɗi al'amarin.
Eh.
Don haka muna ƙalubalantar shugabannin mu su san abin da kamar yadda muka ji sun fara kwarwa a kan dokan haraji, muna fata su kwarwa a kan rashin tsaro.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. To dama kamar yadda muka sanar cewar wato da wannan kiran za mu rufe shirin a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri kuma na wannan rana. A mako mai zuwa ma za ku ji batun da za mu ɗora. In ta yi wato ya kasance mun ɗauko sabon maudu'i, to in kuma mun ɗora to shi kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki da Zahraddeen Abubakar Musa Gama da bai samu shigowa cikin shirin ba saboda wasu dalilai. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na kasance tare da ku nake cewa mu kasance a wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna a mako mai zuwa. Bisalam.
TV matashiya suna a zagin gaskiya. Masu tsage gaskiya ko da ta kai ya maɗaciya. Gwamna ko shugaban ƙasa, sarki ko mai dukiya. Iya TV matashiya ba za su yi maka ba.